الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan bawan Allah yake ce Allah gafarta malam, bayan kowace sallah da bayan mana adadin rakoyi nawa ake yi na nafila? Kawai dai so yake ce rakoyi nawa aka ce a yi wato na nafila a kowace sallah. Ya zo a hadisi sahihi tabbatacce ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya kiyaye rakawoyi 12 a yini, Allah zai gina masa bene a gidan aljanna. Wanda ya lazimce su yana yi akai-akai, alkawarin Allah za a bashi gidan aljanna. Ga sunan kamar haka: raka'a biyu kafin asubahi sune raka'atan alfajri, raka'a huɗu kafin azhar nafila, ana yin raka'a huɗu ne ta azhar, shi yasa ake so mutum ya zo masallacin azhar da wuri, saboda akwai nafila raka'a huɗu, iya adadin rakoyin azhar din iya adadin nafila. Sannan kuma kana da dama wannan rakawai huɗu din na kafin azhar ka haɗe suka musu sallama ɗaya, zaman tahiya ɗaya sallama ɗaya, ba zaman tahiya biyu sallama ɗaya ba. In kai zaman tahiya biyu sallama ɗaya ya zama irin azhar kenan. Riwaya ta tabbata cikin Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da daman ai haka din, a haɗe su ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka zauna sai ka sallama. Sannan kuma bayan azhar sai ka ƙara biyu. Kaga azhar kaɗai tana jan nafila raka'a shida, azhar kaɗai. Yanzu muna da nawa? Takwas ko? A cikin 12 saura nawa? Saura huɗu. To sai bayan magariba biyu, banda la'asar, wanda ya zo a riwayar bai ambaci la'asar ba. Bayan magariba sai a sa nawa? Biyu, kaga 10. Sai bayan isha'i biyu, kaga 12 kenan daidai. Manzo Allah ce duk wanda yake yin wannan to Allah zai gina masa gida bene ma fa gidan a gidan aljanna. Gashi nan daɗin faɗa amma sai wahalar yi. Shedan baya bari ayi, baya yawanci azhar din ma ai buga bodi ake kawai, sai watakila ma ka ci sa ka samu raka'a ɗayan ƙarshe ko raka'a biyu. Amma masu himma kafin liman ya zo masallaci daman suna nan su yi nafila, su zauna su yi zikiri, suna jiran liman. Waɗannan bayan Allah kenan mala. Akwai daɗi a ce mutum ya zo masallaci kafin sallah, yana da ɗanɗano, yana da daɗi. Ka zauna ka yi zikiri a tada iƙama a gabanka, wannan akwai ni'ima. Amma wanda ya zama al'adarsa shi baya samun waɗannan nafilfili, to ba ƙaramar hasara yake yi ba gaskiya. Wai mutum zai iya dunkule su gaba ɗaya ya yi su? A ba a karamar kalla, saboda tsabar wayo. Ni mutane suna ban mamaki, kai ga yanda aka ce ai abu, kuma kai zai ka ce wai za ka canja, ka canja shari'a. Ba wani magana dunkulewa, ka yi su, ka yi su yanda aka ce ka yi. Illa iyaka ka iya ce mu watakila ko mutum uzuri ya sa bai yi ba zai iya ramawa, wannan zai iya ramawa, tunda an samu annabi yana rama na filfilinsa na bayan azahar da bai yi ba, ko na kafin azahar da bai yi ba. Wannan ce mala Allah saka da alkhairi, amin. Ina neman a yi wa mahaifiyata addu'a saboda rasuwar da Allah ya mata. Kuma mu ma wannan maganar da aka yi ta bashi ya faru akan mahaifiyarmu. Ƙanwarmu ce take bin ta bashi, kuma alhamdulillah mun biya mata abin da duk take binta. To shikenan, Allah sa albarka, tunda an biya kaga an sauke nauyi kenan. Kai ma Allah ya hore maka wanda zai biya maka in ka mutu. Wannan yana cewa wai a faɗakar da mutane dangane da ɗaukan hoton gawa da ake yi. In kun san yanzu wata al'ada ake a garin nan, Allah ya sawaye. Gawa idan za a yi mata wanka sai a zo ana bidiyo taping.
Mutum yana tsirara ana masa wannan wankan, da masu wankan da ruwan da inda za a yi wankan ana ɗauka. Shi ko mai kyamara yana iya ɗauka kuma cikakken kaset a ɗauka, ga inda ake sa masa likkafani, kun gani, ga fuskarsa, ga idansa, a ɗauki ƙafarsa, a yi waye da sauransu. Irin ɗabi'ar da wasu masu wata mummunar aƙida suke yi wa mamatansu shine yanzu mutanen suka mai da abin al'ada suna yi. Wannan la ya kuma wannan wulaƙanta mamaci ne. Ina jin ko kai yanzu kana raye ba za ka so a ga hotonka baka da riga ba. Amma yanzu mutum ya kwanta yana gawa, yana fama da abin da zai fuskanci Ubangiji, a ce wai sakamakon da wai ‘ya'yansa da ‘yan uwansa za su yi masa wai shine wai su ɗauko kyamara suna ɗaukan hotonsa. Ku yi mai da hoton. To wannan ma bai isa ba, har lokacin da aka fito da ita, yiwu an ɗauko ta za a ajiye ta ana ɗauka. Liman ya zo yana sallah, ana fa yin sallar, shi ma mai ɗaukan hoton shi bai zai sallar ba, shi yana ɗauka ne. Bayan an gama an ɗauke ta an sa mota an ɗauka, sannan kuma a je kai ta kabari, kabarin shi ma a sunkuya a ɗauka, shigar da ita, suwaye suka ɗauki gawa suna shigarwa, su ma ana ɗauka. A gama a haɗa kaset a je a yi writing ɗinsa ana rabawa dangi. Ka kasa gane mutanenmu a ina suke samo irin waɗannan, wato wannan fikira, irin wannan mode of thinking wadda bai kamata a ce mutum musulmi yana wannan ɗabi'a mara kyau ba. Ba sai an ja wani abu ba, kowa ya san bai kamata ba, ba abu ne wanda yake ya dace ba. Allah gyara mana. Kuma daman insha Allah za ka ga duk mai addini wanda da yake da addini kuma addini ya yi wa addini kyakkyawan fahimta, in Allah ya sa da za ga a gidansa ba a wannan. Sai dai in addinin da yake gurɓataccen addini ne. Galiban 'yan duniya marasa addini su suke wannan abu. To bai kamata ku ka bari a gidanku a zo ana muku barna ba, ku hana, ku ce ba za a yi ba. Ɗaukan hoton rahama zai ƙara mai? Ba rahama zai ƙara masa ba. Wannan bawan Allah yake cewa, a karam kalla nakan ga idan an yi musafaha sai mutane su rinka shafawa ƙirjin su, wasu kuma ma suna shafa fuska, sai gaisa da mutum sai ya shafa fuska ko ya shafa ƙirji. Wannan yana da asali? A'a, al'ada ne, ba shi da asali. Abinda shari'a ta ce, manzala ce in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, miƙa masa hannu ku gaisa kafin ku rabu, kuma da Imam Nawawi ya kawo hadisi cikin Riyadus Salihin, kafin ku rabu Allah zai kankare muku zunubanku. Ba a ruwaito cewa ka shafa a fuskar ka ko ka shafa a kirjinka ba, ba a ce ba. Hatta addu'a da mutane suke bayan an idan sallar farilla, mutum ya daga yana addu'a ya gama top top ya top ya shafa, ba wanda ya ce kai wannan. In ka yi addu'a ka gama yin addu'a, kurin hannunka za ka sauke. Hadisi ya zo, mai muktarar hadisi ya kawo hadisin na idan an yi din a shafa fuska, amma hadisin ba shi da kyau, da'ifi ne. Malaman hadisi sun bi ma hanyar za a iya tashin sama, ba zai iya tashi ba kwata-kwata, da'if ne. So ba a shafawa. Shafa fuska bayan an gama addu'a bai inganta ba. Shafa ƙirji bayan an gama musafa ko a shafa fuska bai inganta ba, ba a ce a yi ba. Wai ana yi wa mutum sallama baya amsa, ya ya kamata a yi da shi? A ci gaba da yi mai sallama, sai a yi haƙuri. Hadisi ya zo cikin Sahih ibn Khuzaima cewa duk wanda kai masa sallama bai amsa ba, to Allah yana ƙayyada mala'ika ya zo ya amsa maka sallamar da kai masa. Ka zo wucewa, ɗabi'a su ba su amsa sallama. Ka san akwai majalisai da in ka zo wucewa kana assalamu alaikum, ya ce barka dai, gargajiya kenan, Allah ya sauwaƙe. Ko kana assalamu alaikum, yawwa salamun alaikum na ce ma Ustaz, ka ce wa alaikum assalam. Addu'a na muku kuma sai ku amsa da addu'a. To idan wani ma ko kula kama bai zai ba, kana mai assalamu alaikum yana kallon ka kana kallon sa, wallahi bai zai kula ka ba.
To wannan kakka damu, kakkai bakin ciki, kakkai ta gaba da shi, kakkai ta faɗa. A'a, akwai hadisi sahihi ya inganta, Allah zai turo mala'iku su amsa maka kai baka ci riba ba. Lokacin da kai mai sallama, umarnin Allah ka bi, umarnin manzon Allah ka bi, kai ka samu lada, shi kuma ya asara. Kuma wajibi ne in an yi sallama dole. Yanzu nan da wani zai zo ya yi masa sallama a masallacin ne ya zo ce assalamu alaikum, to dole a samu ɗaya ya amsa masa. In ba mu amsa masa ba to mun saba wa Allah duka gaba ɗaya. Akwai kuma waɗanda idan mai maiko ne mun sallama su ce wa alaikum salam. Akwai wanda kafin ya sallamar ma an ce wa alaikum salam, kafin ya ce wa assalamu alaikum din tuntuna an gama amsawa. Wataƙila saboda motarsa ko rigarsa ko matsayinsa ko waye da sauransu. Akwai wanda zai zo kuma yana sallama assalamu alaikum, assalamu alaikum, mai ƙoƙari ne zai ce malam dan Allah ya isa ka an ji. Wani kuma ya buɗe wa wace ce malam me kake damun mutane ne da Allah, kai sallama nan kai sallama, ka je ga abin da za ka yi da Allah. To wannan wanda ya wannan miskini ne, talaka fakiri ne, ba a san shi ba, ba da kima, ba da wataƙila matsayinsa wajen Allah ne kurum. Duk wannan yana faruwa. Ka lura ko gaisuwa kuka zo yi, wanda duk bai kiman taka bai daraja, kana miƙa masa hannu ma ko kallon ka ma bai zai ba, kawai gashi dai kawai dai abin. To haƙuri ake, ba komai, kai Allah zai baka lada. Tambaya ta ƙarshe, shi wannan yana cewa dan Allah a warware wannan matsala. Ana samun saɓani tsakanin wani da wani, sai mutum ya zargi, ana ganin cewa mutum biyun nan suna da saɓani, ɓangare ne guda biyu. To yanzu shi yana tambaya ne akan alƙalin wanda yake alƙalancin. Akan samu kuskure sai mutum ya ɗauki ɓangare ɗaya ya yi bincike, bai yi bincike a ɗaya ɓangaren ba sai ya yanke hukunci. Ya ce haka ɗin a shari'a ya dace? Kai a matsayinka na babba ko uba ko yaya ko ɗan uwa, aka samu saɓani ko a family ko abokanai ko wasu, aka kawo maka kuka, sai aka zo wani ya iya surutu sai ya zo ya ta ma bayani. Daga jin bayaninsa kawai sai ka ɗauki laifi ka ɗora wa waɗancan, kai ma ɗin ka canja wa wancan ɗin mu'amala, saboda an zo an ce maka zane, alhali baka kira wancan ka tambaye shi ba. Wannan daidai ne? A'a, ba daidai ba ne. A ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da mu shine duk wanda aka masa kuka akan laifin wani abu, to ka yi ƙoƙari ka ji ɓangarori guda biyu. Ko mun aminta kanka da mutum, ko mun kusancinka da shi, ya kawo ma kukan wani da wani, to idan ka ji ra'ayin wannan ka ce to ba laifi na ji, a ɗan ban lokaci kaɗan don Allah. Ba sai ka ce ma zan je in bincike wannan ba, ka ce ɗan ba ni lokaci zan yi tunani. Sai ka sa a kira maka ɗaya ɓangaren, ka ce a ma bayani tsakani da Allah. A matsayinka na babba da har ka kai matsayin da za a ce kai hukunci, Allah zai haskaka maka basira ka gane wane yana da gaskiya, wane bai da gaskiya. Akwai lokacin da mara gaskiyan shi zai kama ƙarar, shi da bai da gaskiyan, shi da ya zaluncin, kuma shi ne zai rufe ido ya kawo maka ƙaran wani. To a nan gurin idan ka yi sai ka yi ƙoƙarin haɗa su, wani an ce kaza, wani an ce kaza, wani an ce kaza, wani an ce kaza. Don Allah abin da muke da buƙata, lalle an samu kuskure a tsakani, amma don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Wani kai kuskuren da kai da kai kaza, kai kuma wani kai ma kuskuren da kai da kai kaza. Shikenan sai kai ƙoƙari ka sulhunta tsakanin su. Amma ba wai a kawo mutum alƙalanci kawai kana jin ra'ayin wannan kawai ka hau ka riƙe ka ɗauki hukunci ka zartar ba tare da ka ji ra'ayin wancan ba. Wannan ba daidai ba ne. Ko ƴarka ce take aure a gidan wani, sai ta kawo ma labarin mijinta ya zage ta, ya ci mutuncinta, ya yi mata kaza, ya mata kaza, ka ce to yayi, Allah kiyaye. Sai ka sa a kira mata mijin, ka ce da Allah yi mana bayanin me ya faru tsakaninka da iyalinka, faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Ya yi bayani, yana bayani za ka fahimci waye mai gaskiya waye mara gaskiya. Ba mamaki ita yar taka uwarta take zuga ta, ta je ta yi wa mijin rashin mutunci, ba mamaki. Ba mamaki shi kuma mijin ne bai da mutunci, yarsa take zuga shi yi wa yarka rashin mutunci, zai iya faruwa. So sai mutum ya tsaya ya lura. In ba haka ba, an ce shi alkali mai hukunci yana yin hukunci ne a gabar wutar jahannama. Yanzu da mutane sun kama hukunci ka goyi bayan wani akan ƙarya, to kamar ka jefa kanka ne cikin wutar jahannama, wanda kuma gaskiya ya kamata mu kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi sahihi, ya ce ya ku ƴan uwa, ya ku mutane, akan zo a samu saɓani, mutane su kawo mun ƙara, wala alla ahadukum alhana, ɗayan ku ba mamaki ya fi iya magana, yana da zaƙin murya, Yana iya kafa hujja, ya yi bayani dalla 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 dalla, kuma ashe shine bai da gaskiya. Mai gaskiyar kuma a ce ya yi bayani ya kasa. Dan za ka iya samun mutane guda biyu sun samu rashin jituwa, kai i bayani, mara gaskiyan ka ga yana da mugun zaƙin baki, yanzu zai mamaye komai ya hana kowa magana. Sannan shi mai gaskiyar kuma saboda baƙin cikin abin da ma ya faru ɗin da damuwa, kuma ga rashin iya magana, al'iyyu ne, yana da wato rashin iya bayani, sai ya kasa kare kansa a lokacin. In ba sa'a ba sai ka ɗauki rashin gaskiya ka bashi, baƙin ciki goma ɗari ya haɗu masa. To shi ne manzo Allah yake cewa ni ɗan adam ne, idan na zo na yanke wani hukunci wa wani daga cikin ku, ramukallah, na yanke hukunci wani daga cikin ku bai da gaskiya, na bashi gaskiya, to ya sani cewa wallahi wutar jahannama ya karɓa, ya ci da yawa ko ya ci kaɗan. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So gaskiya yana da kyau mutane mu kiyaye dangane da hukunci, hatta a tsakanin 'ya'yanmu, a tsakanin matanmu, a tsakanin aminanmu, a tsakanin abokananmu, a tsakanin mu'amalolinmu, ko a kasuwa ko a ofis. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Abinda muka faɗa daidai Allah muke roƙo ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Ubangiji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.